Wata iriyar rahama ne na kira. Allah yana so ya gaya ma shi ne kaɗai wanda ya san irin abin da ya ba annabi. Bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatu lil alamin, ban aiko ka ba face ka zamo wannan rahamar. A'a, rahmatan, wata iriyar rahama na kira wacce ba a santa ba. Allah shine wanda ya santa. Za mu samu lokaci za mu buɗe magana akan wannan insha Allah. Na'am, yace fakanat hayatuhu rahmatan, rayuwar annabi rahma ce, wa mamatuhu rahmatan, wafatin sayyidina rasulullahi ma rahma ce, kama qala alaihi salam, kamar yadda annabi da kansa yake faɗa a hadisi, hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum, ko wa mamati khairul lakum, ya tabbata ko riwaya guda biyu, wanda shi kansa hadisin akwai magana akan shi, amma idan ka kalli gundarin abin da ake so a gane zaka ga lallai maganar haka take, duk da da'ifi ne shi, kuma da'ifin hadisi ba a cewa ba hadisi ba ne ko kuma ba za a yi amfani da shi ba. Ga lokaci yana ta kallon mu, kuma ga shi mun zo kan gaba. To in Allah ya da gobe, in Allah ya kai mu, za mu tashi daga nan gurin ko hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. A nan muke faɗa wa 'yan uwa cewa irin wannan abubuwa da ake faɗa ba a yi karatun a tashi ba, a dinga bin me ake faɗa akan sayyidina rasulullah, yayin da Allah yake baje bayani cikin girman sayyidina rasulullahi, akwai abin kalla a ciki. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya bar mu akan gwadaban ƙaunar annabi, Allah ya cika zukatanmu da son wannan manzon Allah wanda Allah bai mishi tamka ba. Kai ya za ka yi ka bashi tamka? Wanda Allah bai mishi tsara ba, kai a ina ka nemi nashi tsara? Wanda Allah bai mishi iyaka ba, iya ina za ka iyakance masa? Abinda ma ya bashi ba a sani ba, kai ya aka yi ka taskance ka ƙididdige iya abin da annabi ya kamata ya mallaka halar Ubangiji? Kana ji yana wa kana fadlullahi alayka azima azima, can yana wa innaka la'ala khuluqin azim, nan kuma kana fadlullahi alayka azima, fadlullahi, falalan Allah nan. Sannan can yana faɗa al-fadlu kulluhu lillah, ko falala dukanta na Allah ne. To fadlullahi din duka shi kuma yana wannan manzon Allah, kana fadlullahi alayka azima. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu da sayyidina rasulullahi, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma alqadi Allah ya saka mishi da alkhairi, iyayenmu Allah ya musu gafara, malamanmu da shehunanmu da jagororinmu Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa da imani cikin gwadaban sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara riko da hannayensu. Iyaye waɗanda ake tare da su, Allah ya saka musu da alkhairi, ko kuma da muke tare da ku kowane lokaci kuma Allah ya biya muku bukatunku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, akwai tambaya ne?
Kala, akwai tambayoyi guda biyu suka
Okay. Tambaya. Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yake faɗa ko? Allah ya ƙara wa malam lafiya, ɗalibi ne ko abokinku. Allah ya raya ummul khairi, amin. Malam, shin mace mai shayarwa za ta iya aje azumi? Wannan shine tambaya ta farko. An ji me yace? Shin macen da take shayarwa za ta iya sauke azumi, ta ƙi yin azumi saboda tana shayarwa? To, wannan fatawan tambaya ce da kusan malamai suna amsa ta da dama a cikin fatawoyinsu. Macen da take shayarwa, kai tsaye shari'a ba ta ba ta damar ajiye azumi ba, sai an bi wasu maratib. Idan an rasa su, to za ta ajiye azumi. Bayan ta ajiye azumi kuma za ta rama. Bayan ta rama kuma tare za ta rama da ciyarwa. 2 in 1 ko? Bambancin ta kenan da mai ciki, ita za ta rama kuma za ta ciyar. Idan mace tana shayarwa, sai ya zamana tana da kuɗi ko suna da kuɗi da za a iya ɗauko wata mai shayarwa Da za ta shayar da wannan yaro a biya ta, to lallai ai haka. Ina fatan an gane. Ko kuma misali a ce baban yaron ya rasu, ya bar mishi kuɗi, yaron yana da kuɗi, a haƙƙin yaron za a iya ɗauko kuɗin a ɗauko mai shayarwa ta shayar da shi. Idan uwar sha da shi zai sa ta jiga ta ko ta sha wahala, akwai wacce za ta iya a biya ta. Idan ba a samu haka ba, ko kuma an yi hakan sai aka samu yaron shi kuma baya kama nonon maman ita wacce aka kawo ne, sai na mahaifiyar tashi. Kaga ai an yi wancan ba a samu natija ba, ko an ɗauko wacce za ta sha ɗin, sai dai shine bai karɓa ba. Malamai suka ce idan har haka ta faru, babu laifi. Idan har shayarwar zai cutar da lafiyanta, ba laifi ta aji azumi. Idan ta aji azumi amma za ta rama, sannan idan za ta rama ɗin kuma za ta ciyar. Shi kansa ciyarwar abu guda biyu ne, ko akwai ko ta ciyar, za ta ciyar da mudu ɗaya ne na abincin da talaka zai ci. Wasu ka ce abincin da za ta ci, ma Abdullahi bin Fodio abin da ya bayani cewa abincin da talaka zai ci mudu ɗaya, sannan abin da aka so tana shan ruwa ta ciyar da mutum ɗaya, tana shan ruwa ta ciyar. Ina fata an gane. Amma kamar misali 10 ta sha, da za ta haɗe abincin mutum 10 ta bayar lokaci ɗaya, ya yi, amma makaruhi ne, ba a so haka ba. Amma an fi so tana ciyar, tana azumin tana ciyarwa. Wallahu alam. Wannan shine amsar idan mai tambayar ya ce insha Allah. Sai tambaya ta biyu ko? Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Menene hukuncin wanda yake cin abinci bayan an yi kiran sallah? Bayan ya ji kiran sallah kuma ya ci abinci, ko irin masu wayo su ce ai ba masallacin suke bi ba, ko nan masallacin an yi kiran sallah wancan ya ce to ala ayi halin wannan shi Allah ba a yi mishi wayo. Allah ba a mishi wayo, kuma addini ba ra'ayi ba ne. Ba wani abu wanda addini bai tsara shi ba kuma wanda bai tabbatar da shi ba. Ubangiji yana gaya mana cikin Suratul Baqara aya ta 187, yake cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ko thumma atimmu siyama ila al-layl. Yace ku ci ku sha har sai kuna iya mayyaze bambance bakin zare da farin zare. Da kafin a ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, ba a ce min al-fajr din ba. To da sabbai sai su dinga daura bakin zare a nan, farin zare a nan, suna cin abincin su har sai sun iya gane wannan baki ne, wannan fari ne. Da haka safi. Amma da aya ta zo min al-fajr, sai suka gane al-fajr ake magana. Annabi kuma ya bayanin me al-fajr. Al-fajr shine bayan dare, akwai dare fiyo din dare, amma akwai wani lokaci da za a zo za ka ji ya fita daga dare, wani sanyi da wani alamu na haske ya fara bayyana. Wannan shine bulluwa alfijir. Ina fatan an gane. Da aka samu mushakala a hakan, wasu daga ciki ba sa iya gane alfijir din. Annabi sai ya ba da hukunci qata'i, ko ya ce fakulu washrabu hatta yasma'u ta'zin Abdullahi ko azan Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi bin Ummu Maktum, ya salam, ko ɗaya riwayan ko kulu washrabu hatta yata'azzana Abdullahi bin Ummi Maktum, ku ci ku sha har sai kun ji kiran sallan Abdullahi bin Ummi Maktum. Fa inna Bilala, domin cewa Bilal, la yu'zana fil layli, baya kiran sallah da dare, shi baya kiran sallan dare. Ina fata an gane. Kaga wannan ya nuna cewa idan masallaci aka kiran sallah kar ka sha ruwa, azumin ka zai iya karyewa. To da haka shi kullowa alfijir, duk da ladanan su ma suna da nasu laifi. Wani yana amfani kawai da kansa, ya ci ya koshi, lokacin bai yi ba, alfijir din bai kyautu ba, sai ya je kiran sallah ne. To al'ayyalin dai wannan shine a samu sadat da nutsuwa, a tabbatar kama iya mayyaze bullowa alfijir din kai da karan kanka. Kuma ga lokaci, abu ya shari'a yanzu an fitar da lokaci, akwai lokacin da yana yi ka ƙyale abinci kawai, ko saboda fadawa shubha. Kamar misali ƙarfe 5 a ce ka gama sahur ƙarfe 5, tunda yanzu 5 da wajen minti 25 ko ake sallah. To ka 5 tana yi, in ma ka dan makara ne kaga 5 kamar da minti 10, dan sha ruwa haka kawai, kakka ce sai ka ci abinci da yawa ka je ka fada. Wallahu a'lam. Allah ya saka da alkhairi. Shikenan ko? To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.